Malami ko Fasiki, kashi na uku. A cikin wannan tasha da muke kawo muku, wato tashar Voice of Hausa Novels. Ku danna mana subscribing da liking tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa. Bayan Sani ya gama badalarsa ya yi barci, wanda wajen ƙarfe 12 ya buɗe ɗakinsa, sannan Zainabu ta kawo masa abinci, ya ci, ya fita ya shiga ɗakin Inna suka gaisa. Dukkaninsu sun yi masa jajen hannu, kuma ya tabbatar masa da cewa haɗarin da suka yi jiya ashe hannunsa ne ya bugu. Daga nan ya tafi asibiti. Aka sake duba hannun, aka yi masa scanning asibiti. A ranar da asibiti ya kwana, amma zuciyarsa tana gida maƙale da tunanin Hafsat. Da misalin ƙarfe 2 na rana, bayan likitoci sun duba hannunsa, suka sake ɗaura masa bandage, aka kwantar da shi a ɗakin marasa lafiya na musamman. Asibitin ya cika da hayaniya, wani ɓangaren yara na kuka, wani ɓangaren manya na kururuwa. Akwai masu aikin jinya suna ta kai kawo. Amma a zuciyar Sani babu abin da yake gani ko tana sai hoton Hafsat. Duk da zafin da hannunsa ke yi, sha'awar ganinta ta ƙona zuciyarsa tamkar wuta a cikin busasshiyar ƙasa. Inna da Zainabu sun zo ganinsa, amma bai bari Inna ta zauna ba, sai sa wani abokinsa da ya zo ganinsa ya maida ita gida. Amma abin da ya ɗaure masa kai shine ba su zo da Hindatu da Hafsat ba. Yaran da kallon surar jikinsu kaɗai ya isa ya ɗebe masa kewa. Matarsa Zainabu ta zauna a gefensa tana shafa masa ƙafafuwa cikin kulawa. Ita kuma tana zarginsa, tana da tabbacin wani abu ya je ya yi wanda ya sanadiyar ciwonsa. Ta kawo masa abinci ta ce, "Alhaji, ai muna godiya wa Allah da abin ya tsaya a haka." Ya jinjina kai, yana nuna kamar yana jin daɗin tausayin da take nunawa. Amma a zuciyarsa sai cewa yake, "Kai Sani, ba za ka bari kiɗan sha'awa ya ɗauke maka hankali ba. Hafsat tana cikin gidanka kuma baka da lokacin ɓatawa." Da yamma, bayan an bashi magani, Zainabu ta koma gida domin kula da Inna da sauran 'yan gida. Mai gadi kuma ya tsaya a waje, yana zuba idanu kamar wanda yake tunanin wani abu. Shi dai bai manta daren jiya ba, a lokacin da ya hango Alhaji yana lilo a cikin ɗakin da ‘yarsa Hindatu ke kwana. Zuciyarsa tana cike da shakku, amma babu cikakken hujja da zai iya nunawa. A gida kuwa, Hafsat da Hindatu suna zaune a ɗaki suna hira. Ita dai Hafsat ba ta da abin cewa saboda baƙuwa ce. Hindatu ita ce yarinyar mai gadi, wanda Sani yake bata lokaci daga lokaci zuwa lokaci ba tare da sanin mahaifanta ba. Yayin da ita kuma Hafsat baƙuwa ce a cikin gidan. Hindatu ta dubi Hafsat ta ce, "Hafsat, wannan gidan kamar gidan Badamasi yake. In dare yayi sai kin buɗe idanuwanki tare da yin bacci da ido ɗaya." Hafsat ta yi dariya ta ce, "Ke kar ki tsorata ni, ai gidan Baba Sani ne, ba wani abin tsoro a nan." Sai da zuciyarta tana ɗan rikicewa ne, domin ta lura da kallon da Sani ke mata tun sanda suka baro Funtuwa. Wannan kallon ne ya sa ta kasa samun nutsuwa gaba ɗaya. Da dare, Sani ya tsere daga asibiti, bai faɗa wa kowa ba, ya ɗauki mota ya nufi gida cikin sauri. A zuciyarsa yake cewa a daren nan sai na mallaki Hafsat ko da ƙarfi ne. Ya isa gida, mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Bai tsaya sauraron gaisuwarsa ko ya jikin da yake masa ba. Ya yi fakin sannan ya shiga gidan ya sallama. Inna ta amsa. Ta tambaye shi, "Me yasa ka baro asibitin? Ko sun sallame ka?" Ya yi murmushi ya ce, "Na gaji da zama a asibitin, gida ya fi min." Ya shiga ɗakinsa ya zauna, ya shafa hannunsa da ke da bandage, amma zuciyarsa ba ta nan, tana hango hanyar zuwa ɗakin da Hafsat take kwana. Cikin nutsuwa ya miƙe tsaye, ya rataye dogon rigarsa, ya nufi ɓangaren Hindatu. Akwai ƙaramin ƙofa a bayan gidan inda ba kowa ke bi ba. Amma kafin ya isa, mai gadi ya hango shi saboda duhun dare da kuma yadda ya shigarsa. Mai gadi ya gane, don haka sai ya tashi daga inda yake zaune ya matso kusa sosai inda Sani zai iya ganin sa. Ko sanda ya kusa shiga ɗakin Hindatu sai suka ido huɗu da mai gadi, don haka sai ya fasa shiga ɗakin. Sannan cikin isa ya sarƙafe da hannu ya nufi inda mai gadi yake tsaye. Yana isa mai gadin cikin wayan cewa sai ya miƙa masa hannu, shi kuma cikin kunya ya ɗan duƙa, sannan miƙa masa hannu suka gaisa. Maimakon Sani ya sakar masa hannun sai ya ja shi suka nufi ɗakin Hindatu tare. Mai gadi ya ce, "Ranka shi daɗe, ina ƙara baka haƙuri bisa kuskuren da na yi. Wallahi na ɗauka ɓarawo ne jiya." Sani ya ce, "Aha ba, babu komai, Allah ma ana masa kuskure kuma ya yafe mana. Balle ɗan adam, kuma kai a cikin aikinka kake." Ya ƙara da cewa abin da kai shine daidai, amma na tabbatar babu ɓarawon da zai shigo dai. Daidai da sun kawo ƙofar ɗakin sai ya sakar masa hannu, sannan ya tura ƙofar ɗakin. Cikin sa'a kuma sai ya samu ɗakin a buɗe. Ya kalli mai gadi ya ce, "Ka ga irin kuskuren da yaran nan suke yi, sai su yi bacci su bar ɗaki a buɗe." Kafin ya shiga sai ya sallama har sau uku ba amsa ba, sannan ya ce, "To ka ga matsalar? Ko su Aminatu haka suke barin ɗakin a buɗe su yi ta sharar baccin su, kuma sai ka samu ko addu'a ba su yi ba." Yana gama faɗar haka sai ya leƙa ya shiga ɗakin, sannan ya addu'a a bayyane don mai gadi ya je. Sannan ya tofa a kowace kusurwar da ke ɗakin ya fito, ya mai da ƙofar ya rufe da makullinsa da ke hannunsa. Suka koma bakin ƙofa tare da mai gadi, ya sake cewa, "Ina ga zai fi kyau Hindatu ta koma cikin gida.
Akwai ɗakin da ke kusa da wanda Inna take zaune, sai su zauna tare da Hafsat, waccan baƙuwar da muka zo da ita jiya. Ya yi shiru. Sannan don ya gamsar da zuciyar mai gadi sai ya ƙara da cewa ita Hafsat ɗin ai ɗiyar ƙanina ce. Zuciyar mai gadi ta ƙara nutsuwa saboda shi ma baya so Hindatu na kwana ita kaɗai. Babu tsaro. Sai da suka hira sosai sannan Sani ya koma cikin gida. Mai gadi ya ci gaba da sintiri a cikin gidan. Sani ɗakinsa ya shiga yana jiran dare ya ƙara yi, ya yi wani sabon shiri daban. Ai in sun san wata ba su san wata ba, kuma yana da dabarun da yake amfani da su. Ah, Sani kenan. Wato fa ba shi kaɗai ba ne lalatacce a cikin gidansa. Akwai 'ya'yansa da suka gaji halinsa, musamman Aminatu da Mansur. Kamar ya kaki ya tofar, haka kuma halayyarsu ɗaya. Mansur ɗin kuma dai matashi ne mai ƙarancin shekaru, shekararsa 14, ita kuma Aminatu shekarunta 16. Bayan su kuma akwai wasu 'ya'ya, dukkansu mata ne. Haka Sani ya yi ta jinya har ya samu sauƙi sosai. Har lokacin bai samu Hafsat ba, kuma mai gadi bai bashi tazarar sake shiga ɗakin Hindatu ba. Ko da ya damu sosai sai ya ce Hindatu ta koma cikin gida, amma a cikin gidan ma idanuwan Zainabu kar a kansa, ba kuma ta bashi damar ɓata kowace yarinya daga cikin biyun ba. Yanzu ya samu sauƙi sosai, hannu ya warke, sai dai zuciyarsa bata warke ba. Ranar Asabar ya koma cikin gida da daddare ne ƙarfe 8, sai ya shiga ɗakinsa na saman bene, ya shiga toilet don ya yi wanka. Da wayar hannunsa ya shiga, sannan ya buɗe wani shafi da ake ɗora hotunan batsa. Yana kallon hotunan yana yin wanka har ya kammala sannan ya fito. Ya samu Zainabu kwance ta yi ɗaiɗaya bisa gadonta ta sanya rigar bacci mai shara-shara, komai na jikinta ya bayyana. Dama kuma ga ta tabarakallahu, cikakkiya ce, ga madaidaicin ƙugu wanda ya shamɓal da shi da madaidaicin na shanunta cikakku wanda suka yi banana shape, tana da ɗan tsawo wanda ya sa ma 'yar madaidaiciyar ƙibarta ta shige kuma ta ƙara mata kyau. Tana da lallausan jiki da farar fata mai sheƙi. Duk namijin da ya samu irin wannan matar sai ya ce masha Allah. Kallo ɗaya kawai Sani ya mata ya kau da kai, ya saurin latsa wayarsa sannan ya goge hotunan da yake kallo. Ya ce wardrobe ɗinsa ya sanya doguwar jallabiya, bai damu da saka wando ba. Ita kanta Zainabu ta san wannan ɗabi'ar shi ce, kuma duk sanda mace za ta zo ɗakinsa baya so ta saka wandon, don haka ita ma bata sanya ba. Kuma da zai ƙura ido sosai a cikin rigar baccinta zai iya kallon cikakken gabanta wanda ya cicciko da nama, sannan ya ɗan faɗa kaɗan daga daidai inda yankan jikinta yake, ya nufo bisa gadon. Daidai lokacin da ya kawo wajenta sai ta bubbuɗe ƙafafuwanta sannan ta ware hannunta, amma bai hau saman gadon ba, sai ya zauna gefe. Ita kuwa kamar ya kwasale ta ne, ta yi masa kyakkyawar tarba a matsayinta na matarsa, amma ya watsa mata ƙasa a ido. Yau rabonsa da ya biya mata buƙata kusan wata 2 kenan. Gashi tana da saurin jin sha'awa, sauƙinta ma ba wani daɗewa take ba take biyan buƙatarta. Ta mai da ƙafarta sannan ta tashi zaune. Ta laluɓo ta dawo daga bayansa sannan ta warware ƙafarta ta baya ta shige jikinsa sosai, sannan ta rungume shi ta bayan. Daga bayansa zai iya jin taushin gabanta wanda ya cika da ruwa sosai. Bata ce masa komai ba sai ta sanya hannunta sannan ta riƙe sandarsa wanda a ɗazu ta ɗan miƙe, kawai sai ji ta yi masa famfo. Cikin salo ya juyo da ita cikin jikinsa sannan ya haɗe bakinsa da nata ya fara lasan leɓɓanta. Ita kuwa tana fitowa tare da tsotsar harshensa. Sai da suka daɗe suna tsotsar baki sannan ya mirgina ta ya cire rigar baccin da ke jikinta. Wani irin ruwa mai santsi ya fara fitowa daga gabanta. Kafin daga bisani ya lutsa bananarsa cikin hedikwata ɗinta ta ƙanƙame shi sannan ya rungume ta sosai shi ma tare da riƙe duk ilahirin bayansa tana shashafawa. Shi ko ya ringa shigarta ji kake lutsu lutsu lutsu. Wannan karon sai ya mance da wata Hafsat ko Hindatu ko Sala ko Fatima da Salima, duk yaran da yake nema. Idan ya ɗan miƙe yana shigarta sai ta riƙa murza nipple ɗinsa waɗanda suka ɗan fito daga jikinsa suka ba da wani irin shape mai kyan kallo da taɓawa. Cikin mintuna kaɗan wasu irin ruwa masu kauri suka fara fitowa daga gabanta. Ta yi wani irin dogon nishi sannan ta rarriƙe shi har dai ta gama kawowa. Sai da ta ji ta gamsu sosai, ko yanzu ya sauka ba za ta yi dana sanin wannan daren ba. Shi kuma fa yanzu ya fara aiki, ji yake babu abin da ya yi. Sai sha'awarsa ta sake motsawa. Sai ya ƙara jawo ta sosai ya warware ƙafafuwanta sannan ya ja da baya ya ƙara danna mata sosai. Ita kuma zabura ta yi tare da faɗin "Ah!" To masu sauraro, kafin mu ci gaba ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da gaggawa da zarar mun ɗora. Mun gode.